So ta sa aka yi aure. In an yi haƙuri, kin ga zaman aure ba zai ji daɗi ba.
Haƙuri shi ne abin nema, inda a rayuwa aka yi aure. In an yi haƙuri, kaga zaman aure ba zai yi rauni ba.
Haƙuri shi ne abin nema, inda a rayuwa aka yi aure. In an yi haƙuri, kun ga zaman aure ba zai yi rauni ba. Ni da fari kai na sa Allah sarki mamallakin raina, wanda in ya so a yau in zama gawa a gas a sa kaina. Tsiran ka duk da dawa manzo dan Ali na gatana, da haɗa da Ali da sahabbai masu san macecina. Rabu gwani ka sa da mu inuwarsa da ba kamar saran tsayewa. Adam fasaha na yi nazari da tunani zan batu akan aure. Tunda kun ga mun sani manzo na dan Ali ne aure. To kun ga dukkanin musulmi zai fi kyau yayo aure. In mun yi sai mu sa haƙuri a cikinsa don ya zama kyaure. Duk abin da babu kyau a cikinsa mu bar shi zai fi dacewa. Sai ku gane mai yake kawo rabuwa cikin zaman aure. Shi rashi na haƙuri illa ne a cikin zaman aure. Uzuri in ba a yi shi ma na sanya rabuwar aure. Sannan rashin kula da haƙƙin mata a cikin zaman aure. Mata maza muke kula, mu riƙe aure mu samu dacewa. Yanzu abun bakin ciki mutuwar aure kamar amar nema. Kuma kun ga dukkan illar yin haka na gare mu al'umma. Tunda mun ji gaskiya mun ɗaukar ya ado na alfarma. Yanzu in ka bincika mata wasu mai kuɗi suke nema. Wanda ya zo da gaskiya zamanin nan shi ake ganiwa. Duk abin da haƙuri bai baka bai rashin sabari ba. Zai bi kyau ma'aurata mu riƙe auren mu ba da wasa ba. Tunda dai cikin kwai lada ba za ya zama abin ƙi ba. Mutuwarsa babu daɗi kuma ba za ta zama abar so ba. Duk abin da babu kyau a cikinsa mu bar shi zai fi dacewa. Kashe ina kira gurin al'umma duk mai riƙe aure. Haka a dinga ladabi da biyayya a cikin zaman aure. Kuma maza kuke biyan haƙƙin mata idan kuna tare. Sannan mu ƙyale duka ƙarya hasashen da ke kashe aure. Mu guji tona sirrikan juna, aure sunnar